Illar Aminci, babi na uku. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wani irin farin ciki ne ya rufe Raihana da ta ji abin da mahaifin Ummi ya ce. Na'im kuma hankalinsa ya yi matuƙar tashi. Ɗagowa ya yi a hankali ya kalli mahaifinsa don ya ga amsar da mahaifinsa zai ba wa mahaifin Ummi. Ya ga shi yake ta kallo. Kau da kansa ya yi daga kallon Na'im. Wani irin tausayin Na'im na ratsa shi, don ya san Na'im ba ƙaramin so yake yi wa Ummi ba. Ga wahalar da ya sha kafin a yarda a yi auren ma. Sauke ajiyar zuciya ya yi, ya ce, "Haka ne, amma ina so fa ka gane, a sanadiyyar ɗana ‘yarka ta samu taɓin hankali. Idan ka yi haka baka yi wa yaron nan adalci ba a ganina. Wanda ya yi abun nan ya yi ne don ya raba su. Idan muka haƙura kenan wanda ya yi haka ya ci galaba a kanmu. Don haka Alhaji, ka yi min wannan alfarmar, a ɗaura musu aure, in ya so wanda ya yi wannan aikin ya san kansa ya ɓata wa lokaci, ba abin da za a fasa insha Allahu. In ya so bayan ɗaurin auren sai mu nema mata magani." Shiru Alhaji Gali ya yi yana nazarin maganar Alhaji Sagiru. Hankalin Raihana ƙara tashi ya yi da ta ji abin da mahaifin Na'im ya ce. Ta rinƙa addu'ar Allah ya sa mahaifin Ummi ya ƙi yarda. Jin shirun ya yi yawa ne ya sa Amina da Hassana sa baki suka roƙi Alhaji Gali da ya amince, hakan shine mafita. Ya duba mutanen da suka zo daga garuruwa daban-daban don su halarci ɗaurin auren, a ganin su a taru a rufa wa juna asiri. Alhaji Gali bai ce komai ba, shiru yayi bai magana ba. Hakan ne ya ɗaga hankalin Na'im, gani yake kamar ba zai yarda ba. Gaban Alhaji Gali ya je ya durƙusa ya riƙe masa ƙafa ya ce, "Don Allah Alhaji, ka amince a ɗaura mana aure da Ummi. Wallahi ba zan iya rayuwa babu ita ba. Ko a wane irin hali take, na yi alƙawarin zan zauna da ita a kowane irin yanayi. Don Allah Alhaji," Na'im ya ce yana hawaye. Raihana tunda Na'im ya taso ya zo gaban Alhaji ya durƙusa hankalinta ya tashi, ta ji zuciyarta kamar ta fasa ƙirjinta ya fito. Ɗagowa ta yi ta zuba wa Na'im ido. Riƙo hannayensa Alhaji Gali ya yi ya ce, "To shikenan, na amince. Gobe a yi ɗaurin auren. Allah ya ba wa Ummi lafiya." Wani razanannen ihu Raihana ta sa ta riƙe kanta ta zube a ƙasa. Gaba ɗaya mutanen da ke gurin kan Raihana suka yi suna salati. Hajiya Binta ta yi sauri ta riƙo Raihana tana jijjiga ta, tana tambayar ta menene. Girgiza kai ta rinƙa yi, hawaye na gudana a fuskarta. Ta ce, "Kaina ke ciwo kamar zai dare gida biyu." Tausayinta ne ya rufe mutanen da ke gurin, banda Hamisu da ya fara zargin Raihana don tunda ta zauna yake nazarinta. Hajiya Binta da sauri ta ce wa Hassana ta ɗauko mata Panadol ta bata. Da sauri Hassana ta ɗauko Panadol a ɗaki aka ba wa Raihana ta sha. Suka yi ta mata sannu. Mahaifin Na'im ya ce ta rage kuka, shine yake haddasa mata ciwon kai. Ya ce banda abinta, kukan me take yi tunda ba a fasa ɗaurin auren ba? Bayan ɗaurin aure za su nema wa ƙawarta magani. Tsine mishi Raihana ta fara yi a zuciyarta, tana ya cuce ta. Hajiya Binta ɗakinta ta kai Raihana ta ce ta kwanta, wataƙila in ta yi bacci ta tashi za ta ji sauƙin ciwon kan nata. Kuka ta ƙara fashewa da shi, ta ce ita gurin Ummi za ta je ta yi baccin a can. Kallon juna Hajiya Binta suka yi da ƙannenta, a ranta tana jinjina irin shaƙuwar da ke tsakanin Ummi da Raihana. Amina ce ta raka ta ɗakin Ummi. Hajiya Binta kuma suka koma falo. A ƙasa suka tarar da Ummi ta yi rubda ciki tana kallon bango, hannunta a ɗaure, hawaye yana zubowa. Amina ta ce, "Allah ya baki lafiya Ummi. Duk wanda ya zama silar haukacewar Allah ya toni asirinsa tun a gidan duniya." Kuka Raihana ta fashe da shi, ta ce, "Amin." Ta ƙarasa wajen da Ummi ke kwance ta rungume ta.
Juyowa Amina ta yi da sauri ta bar ɗakin, don wani irin kuka ne ya taho mata sabida tausayin Raihana ne ya kama ta. Raihana tana ganin Amina ta fita ta bar ɗakin, ta miƙe da sauri ta zauna, ta zaunar da Ummi, ta fara jifanta da wani irin kallo. Ita ma Ummi zuba mata ido tayi tana kallonta. Wani bahagon mari ta kwashe Ummi da shi, ta riƙe kafaɗarta ta fara jijjiga ta. Ummi, me yasa kike son raba ni da farin cikin rayuwata? Duk abin da na yi don na raba ki da masoyina na yi, baku rabu ba. A haukacen nan ya dage sai ya aure ki. Ummi, wai don Allah komai sai kin fi ni ne? Kin fi ni ilimi? Kin fi ni kyau? Iyayenki sun fi iyayena kuɗi? A aji ke kike zuwa ta ɗaya? Kin fi ni samari masu kuɗi? Gashi kina neman ki riga ni aure? Me yasa ne? Me yasa ne Ummi? Me yasa? Tace tana ƙara sharara mata mari. Ummi duk maganar da Raihana take yi kallonta kawai take kamar mutum-mutumi. Gashin ta Raihana ta damƙo da ƙarfi tana cewa, wallahi Ummi sai na zama ajalinki a yau ɗin nan. Ba za ki auri Na'im ina raye ba, sai dai bayan raina. Ummi jin damƙar da aka yi wa gashinta ne yasa wani irin ƙarfi ya zo mata. Ta sa haƙori ta ja wayar da aka ɗaure mata hannu da shi, ta fincike ta wullar. Raihana ta yi sauri ta cika mata gashi, ta yi baya za ta fita da gudu. Ummi ta damƙo ta ta maka ta da ƙasa, ta hau ruwan cikinta ta rufe ta da duka. Na'im bayan sun gama tattaunawa da abban su Ummi, miƙewa Alhaji Sagir yayi ya ce zai tafi. Alhaji Gali ya miƙe don ya raka shi. Na'im yana ganin fitar su ya ce wa Hassana don Allah ta ƙarasa ɗakin da Ummi take, yana so ya ganta. Bai gama rufe baki ba suka jiyo ihun Raihana, suka yi ɗakin da gudu. Salati suka fara da suka ga Ummi ta hau ruwan cikin Raihana tana ta kai mata naushi har da su cizo. Cikin zafin nama Hamisu da Na'im suka fara ƙoƙarin ɗaga Ummi daga kan Raihana da ke ta ihu da ƙyar. Da ƙyar suka ɗaga ta daga kan Ummi. Hajiya Binta da su Hassana tunda suka shigo suna raɓe a jikin ƙofa, don tsoron Ummi suka rinƙa ji. Da gudu Raihana da hancin take jini ta yi wajensu, suka yi sauri suka riƙo ta suka bar ɗakin da ita. Na'im haɗa hannayen Ummi yayi, Hamisu ya ɗaure. Na'im ya kai ta kan kujera ya zaunar da ita, ya durƙusa a gabanta ya ƙura mata ido. Hawaye na zubo mishi, ita ma ƙura mishi ido tayi, tana tunanin a ina ta san wannan fuskar. Ƙura mata ido yayi shima. Allah ya saka miki Pretty, duk wanda ya miki haka Allah ya tona mishi asiri. Na yi miki alƙawari babu abin da zai raba ni da ke. Wanda ya yi hakan in yayi ne ma don ya raba mu, yayi a banza. Allah ya baki lafiya wifi, ya ce hawayen na ƙara zubo mishi. Hamisu da ke tsaye a gefen su, tausayin su ne ya rufe shi, shi ma ya ringa la'antar wanda ya yi wa Ummi haka. Amina ce ta turo ƙofar a hankali, ta ce wa su Hamisu su fito, Alhaji na kiransu. Miƙewa Na'im yayi ya rinƙa kallon Ummi har suka bar ɗakin. A falo suka tarar da Alhaji Gali, ya ce masu su je Alhajin suna jiran su a waje. Suka durƙusa suka mishi sallama suka yi waje. Ɓangaren Raihana kuwa, bayan sun bar ɗakin, ɗakin Hajiya Binta aka kai ta. Hajiya Binta ta yi ta mata sannu tana rarrashinta. Da ruwan zafi ta gasa mata jikinta, don ba ƙaramin duka ta sha a gurin Ummi ba. Maganin ciwon jiki Hajiya Binta ta ba wa Raihana. Ta sha ta kwanta, ta rinƙa sauke ajiyar zuciya. Falo suka koma suna tattauna abin da ya faru. Hajiya Binta ta yi shiru tana tunanin in ba laluran taɓin hankali ba, ina Ummi ina dukan Raihana. Tausayin Raihana ne ya rufe Hajiya Binta, da ta ga sabida son da take yi wa Ummi ne yasa ta dage sai ta je ɗakin Ummi, gashi ta janyo wa kanta duka. Girgiza kai ta yi ta share hawayen da ya zubo mata, ta ce a fili, Allah ya isa tsakanina da ke Saude.
Ba zan taɓa yafe miki ba. Amin, su Hassana suka ce, su ma suka rinƙa tsinewa Hajiya Saude. Ƙarfe 11 na dare, Raihana na kwance a kan gado, tana ta tunanin yadda za ta yi a fasa ɗaurin auren gobe. Dabara ce ta faɗo mata, ta yi sauri ta duro daga kan gadon, ta yi hanyar ɗakin Ummi. Muryar Hajiya Binta ta rinƙa jiyowa daga ɗakin da su Hassana suke. Tana karatun Alƙur'ani, ta yi sauri ta shiga ɗakin Ummi. A zaune ta tarar da Ummi tana zaune tana so ta kwance hannunta. Buɗe mata ƙofar ta yi alamar ta zo ta fita. Ummi ta yi sauri ta miƙe ta yi waje da gudu. A ƙofar falo ta yi kiciɓis da Alhaji Gali. Ya yi sauri ya riƙe ta, ya fara kwaɗawa Hajiya Binta kira. Cije leɓe Raihana ta yi da ta ga plan ɗinta ya wargaje. Hajiya Binta da saurinta ta fito daga ɗakin har tana tuntuɓe. Ita ma Raihana ta fito daga ɗakin da gudu tana salati. Alhaji Gali faɗa ya rufe Hajiya Binta da shi akan tana ina Ummi ta fito daga ɗaki. Hajiya Binta kasa magana ta yi, don ita kaɗai ta san abin da take ji a zuciyarta. Hannun Ummi ta riƙe suka koma ɗakin. Hajiya Binta ta zaunar da ita akan gado. Raihana ta zauna a gefen Ummi ta goge hawayen fuskarta ta ce, "Allah ya baki lafiya, Ummi." "Amin," Hajiya Binta ta ce tana share hawayen fuskarta. Asalin labarin: Alhaji Gali ɗan asalin Maiduguri ne, yana aiki a gidan mai na NNPC a matsayin financial manager. Yana da yara guda huɗu. Faruk shine ɗansa na fari, yana da shekara 32, yana aiki a kamfanin gwangwani. Sai mai bin sa Sultan, yana da shekara 29 ma, ma'aikacin banki ne. Sai Abba da ya ci sunan Alhaji Gali, yana da shekara 27, yana karatun medicine a Bayero University. Sai Ummi Aimana, 'yar auta, tana da shekara 20. 'Ya'yan Alhaji Gali sun taso da tarbiyya ta ƙwarai da gaske, don mahaifiyarsu Hajiya Binta sai da ta dage ta yi tsayuwar daka wajen ba wa 'ya'yanta tarbiyya mai kyau. Alhaji Gali na da rufin asiri daidai gwargwado, don ba abin da suka nema suka rasa a rayuwarsu. Alhaji Gali na matuƙar ji da Ummi, kasancewar ita kaɗai ce macen da Allah ya ba shi. Haka ma yayyenta, don duk da ita ce auta, hakan bai sa ta sangarce kamar yadda akan samu wasu matan sukan yi ba. Alhaji Sagiru Ashana shahararren ɗan kasuwa ne da ke siyar da motoci da kayayyakin motoci. Asalinsa ɗan Bauchi ne, kasuwanci ne ya kawo shi Kano, a inda ya haɗu da Hajiya Saude ya aure ta. Na'im shi kaɗai ne ɗan da Allah ya ba su, don sai da suka fitar da rai da samun haihuwa Allah ya ba su Na'im. A sanadiyyar hakan ne ya sa Alhaji Sagiru Ashana da Hajiya Saude ke matuƙar ji da Na'im. Na'im na da shekara 27 a duniya, ya kammala makaranta inda ya karanci accounting. Na'im matashin saurayi ne mai matuƙar ji da kansa, don ba laifi Allah ya mishi baiwar kyau. Tun yana secondary school mata ke rububinsa har zuwa lokacin da ya kammala secondary school ya fita ƙasar waje ya ci gaba da karatunsa. Raihana 'ya ce ga Malam Shehu. Malam Shehu yaransa takwas: Adnan, Aliyu, Ahmad, Ashiru, Sadiya, Raihana, Zulaihat, sai auta Kubra. Malam Shehu yana sana'ar siyar da gwanjuna a kasuwar Wambai. Yana da rufin asiri daidai gwargwado, don ba su rasa ci da sha ba. Ba laifi shi ma ya jajirce wajen ganin ya ba wa 'ya'yansa tarbiyya da taimakon matarsa Aisha. Aisha mahaifiyar su Raihana mace ce mai son abin duniya, don Malam Shehu ma yana takaicin halinta. Don duk ƙoƙarin da yake na ya ga ya ci ƙarfin buƙatar gidansa, ba ta ganin ƙoƙarinsa, sai ta raina abin da ya yi. Muna iya cewa halinta 'ya'yanta suka ɗauko, amma Raihana kam ta zo ta fi ta son abin duniya da kwaɗayi Wannan kenan. Asalin haɗuwar Ummi da Raihana. A lokacin da Ummi tana JSS 3 a wani private school, Raihana ita kuma tana zuwa government school. A lokacin kasancewar Raihana 'yar ƙwarya ce, rabin ƙawayenta da suka gama primary school tare private school suke zuwa. Hakan ne yasa ta tuɓure ita ma sai an sa ta a private school. Malam Shehu ya ce ba zai iya sa ta a makarantar kuɗi ba, sai dai ta gwamnati. Don ko yayyenta dukkansu ta gwamnati suka yi. Hakan da mahaifinta ya ce shi ne ya sa Raihana kuka kullum ba dare ba rana, har ƙauracewa cin abinci ta yi a lokacin. Hankalin Aisha ba ƙaramin tashi ya yi ba, don duk cikin 'ya'yanta ta fi son Raihana, kasancewar ta fi kowa jin maganarta. Ganin tana ta rarrashin Raihana ta ƙi ta haƙura ne ya sa ta haɗa 'yan kuɗaɗen da take tarawa idan Malam Shehu ya ijiye kuɗin cefane, don ba duka kuɗin take kashewa ba. Kaɗan take ɗauka a kuɗin ta kashe sauran, sauran kuma ta ɓoye ko ta yi zubin adashe da shi. Idan kuɗin ya taru sosai sai ta je kasuwa ta siyo wa 'ya'yanta mata kayan sawa, don ta tsani ta ga 'ya'yan maƙwabta sun fi 'ya'yanta kyau. A taƙaice haka Aisha mahaifiyar su Raihana ta kai Raihana private school, duk da kuɗinta bai isa ba, ta roƙi principal ɗin za ta kawo masa cikon kuɗin. A lokacin Raihana tana JSS 2 going to 3, a first term ta fara zuwa. A nan suka haɗu da Ummi, kasancewarta monitor a ajin a lokacin. Ummi ba ƙaramin ƙoƙari ne da ita ba, don ita ke ɗaukar first position, sai ƙawarta Mufazza, 'yar abokin abbanta da ke zuwa second position. Tunda Raihana ta fara zuwa makarantar, haka kawai ta ji Ummi tana son ta, don ba ta shiga harkar kowa a ajin. Hakan ne ya sa wasu suka yi tunanin girman kai ne da ita, shi ya sa ba ta son kula mutane. Ƙawancensu ya samo asali ne a lokacin da Raihana ta gane Ummi 'yar gidan masu kuɗi ce, lura da ta yi da irin motar da ke zuwa ɗaukar ta. Fara shisshige wa Ummi ta yi ta hanyar nuna mata ba ta iya maths ba. Ta roƙi Ummi da ta rinƙa koya mata, a haka Ummi ta fara koya mata maths. Shaƙuwa mai ƙarfi ya shiga tsakaninsu. A taƙaice ƙawancensu sai da ya sa iyayensu suka san juna. A sanadiyyar son da Ummi take yi wa Raihana ya sa Alhaji Gali ɗaukar nauyin karatun Raihana, don an sha korar Raihana gida akan kuɗin school fees. Mahaifinta Malam Shehu ya ce ba ruwansa, shi a na gwamnati ya sa ta. Aisha da ta cire ta ta sa ta private ta nemi kuɗi ta biya mutane kuɗinsu. Aisha kuwa in aka koro Raihana kuɗin school fees hankalinta ba ƙaramin tashi yake ba, don tana son ta ga ta faranta wa Raihana rai, don ta san nan gaba za ta fanshi kuɗinta, don ta san Raihana matar manya ce, don duk 'ya'yanta ta fi su kyau. A haka za ta yi ta fafutukar neman kuɗi don ta biya wa Raihana kuɗin makaranta. To wani zubin kafin ta samu kuɗin Raihana kan ɗan jima a gida, inda hakan ke ɗaga hankalin Ummi, inda a ƙarshe za ta je gidan su Raihana ta ji dalilin da ya sa Ummi ba ta zuwa makaranta. Da Raihana ɓoye mata take yi don ba ta so Ummi ta raina ta, amma ganin da ta yi kamar Ummi can be of help shine ya sa ta gaya mata. Ummi kuwa da ta san dalilin da ya sa Raihana ba ta zuwa makaranta, tana zuwa gida ta faɗa wa mahaifinta, ta roƙe shi da ya biya wa Raihana kuɗin makarantar. Da bai ɗauki maganar da muhimmanci ba, sai daga baya, don Ummi kuka ta rinƙa yi tana cewa ta daina zuwa makarantar kenan, tunda Raihana ita ma ba zuwa take ba. Hakan da ta ce ne ya sa Alhaji Gali biya wa Raihana school fees. Tun daga lokacin Alhaji Gali ya ɗauki nauyin Raihana, yake biya mata kuɗin makaranta. Hakan kuwa ya yi wa mahaifiyar su Raihana daɗi, don takanas ta Kano ta ɗauki ƙafarta ta je gidansu ta yi mashi godiya sosai da sosai.
Daga lokacin iyayen Ummi ke hidimta wa Raihana, daidai da lokacin kayan sallah, idan sallah ta yi su suke yi mata. Raihana tuni ta fita daban a cikin gidansu. To masu sauraro.